Babbar magana, za a harbe tsohon shugaban ƙasar Nijar wanda aka yi mai juyin mulki, ma'ana dai Muhammad Bazoum. Kafin dai to mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa. Wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na da kullum. Hakika gwamnatin ƙasar Nijar ta fitar da sabuwar sanarwa a dangane da harbe tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin Muhammad Bazoum, wanda aka ga cewar babu wani abu da ya dace in ɓacin harbe shi, duba da alamomi da kuma su kansu shaidu duk suka baki ɗaya sun bayyana kuma sun tabbata akan cewa shi kansa tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, ma'ana dai Muhammad Bazoum, mace amanar ƙasar Nijar ɗin ne, wanda kwata-kwata a nasa ɓangaren baya buƙatar dukkanin wani abu da zai zo na ci gaban ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Tchiani aka binciko manya-manyan laifukan da shi kansa Bazoum ɗin ya aikata wa ƙasar. Wanda dama an ce ga na gaba ake gane zurfin ruwa, haka zalika na baya ba zai hango takon mai tako 120 ba. Bi ma'ana dai idan nisa ya yi nisa, to dole ne ake cewa an yi a gudun ya da kanan wani. To a daidai wannan lokaci dai gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta gama yin bincikenta, duba da yanayin yadda Abdulrahman Tchiani yanzu shine akan karagar mulkin ƙasar Nijar ɗin. Ya gano cewa dukkanin wasu abubuwa da suka faru a ƙasar Nijar ɗin hakika akwai sa hannu da kuma sakaki na Muhammad Bazoum, ma'ana dai tsohon shugaban ƙasa, wanda a yanzu haka da yake kan karagar mulkin ya gano waɗansu ɓarakoki da kuma illar da ya yi wa ƙasar Nijar ɗin wacce ba ya kaɗan ba. Akan haka ba a wani goyon bayan da cewa ya ci gaba da rayuwa, dole ne sai an ɗanɗana mai kuɗarsa akan irin laifin da ya aikata wa ƙasar ta Nijar, duba da yanzu ne aka tabbatar da cewa a shi kansa Muhammad Bazoum ya tafka babbar barna a cikin ƙasar ta Nijar a kuma lokacin da yake gwamnatin sa yake mulkin sa a cikin ƙasar ta Nijar. Hakika wannan lamari ba zai yiwu a yafe mai a ce ya ci banza akan ci baya da ya sa ƙasar Nijar ɗin ta ba. A matsayinsa na shi mutum ɗaya ya jawo taɓarɓarewar mutane da yawa 'yan ƙasa baki ɗaya. Wannan lamari mai girma Janaral Abdulrahman Tchiani ya ce ba zai lamunce shi ba. Da dama dama ma idan a ce kai kaɗai ne kuma ka jawa mutum ɗaya, to amma kuma ka jawa mutane dubbai, wanda ƙasa guda kake sawa cikin hallaka haɗe da karɓar waɗansu 'yan canjika domin ka dalmiyar da ƙasar taka, wanda kake yin abubuwan duk da kake domin al'ummarka. Hakika wannan babban tunani ne a dangane da Janar Tchiani. Sai dai waɗansu fa sun nuna ba sa goyon bayan a harbe tsohon shugaban ƙasar, sun fi so a bashi a mai ɗaurin talala tun da baƙin cikin sa ne Nijar ta ci gaba. Idan aka bashi da ransa bai mutu ba ya ga Nijar ɗin na ci gaba, iya wannan baƙin cikin ya isa ya kashe shi, duba da abin da kake gaba da shi kaga ya ƙara ci gaba da ɗaukaka, to lallai fa zaka ji haushi a dangane da irin abubuwan da suke zuciyarka kuma za su fara bayyana. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine kudirin da ake yi a yanzu haka na harbe tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato dai Muhammad Bazoum. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking AMD TV Hausa, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.